So qala alaihi salatu wassalam, nan take sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni in zama kishiya ne ga Allah, ka ce ya so ni ma na so. Kalman niddan ai sharikan, abokin tarayya, fil mashi'ati, wajen so. Da haka sai manzo Allah ya tsawatar wanda ya faɗi wannan, sai ce da shi qul ma sha Allahu wahdahu, kawai ka ce Allah ya so shi kadai. To a nan ba Annabi yana korewa kansa mashi'a ba ne, amma yana korewa kansa tasirin yiwuwar mashi'arsa ne tare da tabbatarwa da Allah tasiri cikin tasa mashi'a. Ma'ana ko Annabi ne ya so abu, in Allah bai so ba abin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da haka dan me zaka ce Allah ya so Annabi ya so? Idan ka faɗi haka a gaban jahilai ko ka saba faɗa musu haka, to ana nan ana nan su a tunaninsu sai su ɗauka da Allah da annabin duk ɗaya ne. Kamar yadda muke gani a yau. Yanzu akwai wani saurayi cikin malaman ɗariƙa wanda ya faɗi wannan magana, na sha hakaito mana ita, sai ya ce wai ai tauhidi ma shine haɗa Allah da annabi. To wannan yasa jahilansu suke ɗaukar matsayin Allah su bawa annabi, saboda an ce musu ai tauhidi ma shine haɗa Allah da annabi. To wannan kuskure ne. A'a, tauhidi shine ware Allah a matsayinsa da ware annabi a nasa matsayin. Amma shi abin da yake so ya ce a haukarsa, ai a cikin kalmar shahada ana cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To shi wannan haɗawar cikin faɗa, shi wai shi yake nufi da cewa ana haɗawa. To ƙarya kake yi, ba a haɗawa. Ana haɗawa a wajen faɗa inda shari'a ta ce a haɗa a faɗa. Ko a wajen faɗan la ilaha illallah akwai inda ba a haɗawa da Muhammadu rasulullah. An gane ko? Domin akwai wajajen da zikiri ya zo ko addu'a ta zo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ana akwai Muhammadu rasulullah? Faqulu shahadu bi anna shahida Allah annahu la ilaha illa huwa, a nan akwai Muhammadu rasulullah? To da haka cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah akwai inda ake haɗawa a lafazin baka, amma haɗawar ba tana nufin abu ɗaya ba ne sun zama ɗaya. Allah shine annabi, annabi shine Allah, wannan ƙarya ne. Manzo Allah da kansa shi ya ware, nan ɗaya ne daga cikin wajajen da ya ware. An ce sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, ya tsawatar ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu kishiya zaka sani ga Allah? Sai ya ce qul ma sha Allahu wahdahu, ka ce kawai Allah ya so shi kadai. Yanzu in ka faɗi wannan sai a ce maso makiyin annabi ne, ragewa annabi daraja yake, alhalin annabi ne fa ya faɗa. Saboda kawai a ci gajiya da moriyar jahilcin jahilai da wautar wawaye, a madadin a wayan musu da kai a fahimtar da su addini, a'a, saboda ana cin moriyar jahilcinsu. Idan ɗalibin ilimi ya waye, ɗan adam bai isa ya bautar da shi ba. In bawa ya san mahaliccinsa, to ba zai bauta wa bawa ɗan uwansa ba. To amma su wa'annan shehunan bauta musu ake yi, ba sa so bayi su gano waye abin bautar gaskiya. Domin in suka gano waye abin bautar gaskiya ba za su yi musu bauta ba, wallahi ba za su yi musu bauta ba. Idan muka ce bauta, wani yana ɗaukar yi musu sujjada, sujjadan ma ana musu. A'a, ba wannan ba, su zama suna cin kuɗinka a banza, kana kashe musu kuɗi a madadin kai aikin alherin gaske. Yanzu akwai wani babban mutum da yake bani labari, ya ce wallahi malam, ni dai ina abu kaza, ina abu kaza a ɗariƙa kaza, amma fa ni na san Allah ba zai ban lada ba. Nace ranka ya daɗe, saboda me? Yace saboda na san ba dan Allah nake ba. Sai ce min na taɓa faɗar wannan a gaban shehun ɗariƙar tamu. Na ce wallahi ni wannan abin da nake na san Allah ba zai ban lada ba, saboda na san ba dan Allah nake ba. Shi kawai wai ƙaunar sai shehun yake yi, amma shi ya san duk wani abin da ake wallahi ba gaskiya ba ne. To a madadin shehun ya karfafe shi ya ce eh gaskiya ne wani ka gano, sai ya ce a ai mu din ma yi mana din ai Allah zai biya. Mana wai ya yunkura ne zai fito daga buhu aka sake danna shi. Haba da Allah. Abinda Malam Jafar yake faɗa, idan mutum ya waye a da'awar sunna, in mai kuɗi ne zaka ga kullum sai dai a nuna masa gina masallaci, gina makaranta, taimakawa kaza. Malam Jafar ya sha faɗa wannan, ya ce duk da cewa gazawarsa ce ta ɗan adam, ya ce wallahi sun matallahi akwai manyan attajirai da suke zuwa majalisinsa na karatu, ya ce amma ko sunansu bai sani ba. Yace duk da yana ɗaukan wannan a matsayin gazawarsa na ɗan adam, ba wai wulaƙanta su ba ne ko rashin ɗaukar su da muhimmanci, gazawarsa ce ta ɗan adam, kuma saboda ba dan su ake yi ba. Amma ka je ka tambayi majalisin malaman ɗariƙa, duk mai kuɗi an san shi, Kuma akwai buƙatar da ake ɗora masa. Akwai masu kuɗin da in dai shehi zai yi tafiya, su za su yanki tiket, kuma wannan aikinsu ne, an san da su. Akwai masu kuɗin da in dai shehi zai ƙara aure, su za su haɗa lefe. In za a yi wa 'ya'yan shehi aure, su za su yi kayan ɗaki. Amma a majalisin sunna, a wajen malaman sunna, ba za ka samu wannan ba. To kuma wannan ita ce da'awar annabawa: ittabi'ul mursalina, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Haka mu'mini Yasin yake gaya mutanansa: ya qaumi ittabi'ul mursalin, ya ku mutane na, kuma manzanni. Saboda me? Ittabi'u man la yas'alukum ajran, kuma waɗanda ba sa neman lada a wajen ku, wa hum muhtaduna, kuma suke kan shari'a. Shi yasa idan ka karanta ayoyin suratul shu'ara, duk wani annabi da ya kira mutanensa zuwa ga daidai sai ya ce: wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada a wajen ku, bana neman ku biya ni, bana neman kaza, in ajriya illa ala rabbil alamin, ni lada na a wajen ubangijin talikai nake nema. To amma ka je wajen shehunnan ɗariƙa ka gani, in wani zikiri za a koya maka sai ka biya. Wani zikirin duk kuɗin da za ka biya wallahi ba za a koya maka ba. Tare da ma fa zikirin na ƙarya ne, na boge ne, na coge ne, amma wallahi duk da haka ba za a koya maka ba. Sunna ce take koyar da komai a faifai: zikirin shiga gida, zikirin fita, zikirin tashi daga bacci, zikirin fita, in jikinka ya maka ciwo, ga inda zaka danna hannunka a wajen kai addu'a. Amma da haka ake a ƙasar Hausa, ka isa ka san ma addu'a gyaran targaɗe? Kai ka karye din ba, amma baka isa ka san addu'a ba. Amma motsa baki a mulmula ma jiki ya ma tsami ko kai ya tsami, ruwanka, kuma ka biya kuɗi, ko ba za a gaya ma ba. Kai za ka siyo kazarka, amma akwai mai yanka, shi kaɗai ya iya yankan, shi bai iya siyan kazar ba, karatun yanka ta iya, kuma ka biya. Ana sai bid'a. A yi ma mutuwa, a wanke ma gawa, kana jin zafin ubanka ya mutu, kuma ka biya kuɗin wankan gawa, ba ruwansu, ko ka warke ko ka warkar da su. Ta masu maganin gargajiya, kana gwada magani, su suna gwadan masara da kuɗinka, ko ka warke ko su sun warke. Wannan shine fa abin da al'umma take rayuwa a ciki. Shi yasa duk lokacin da malaman sunna suka yi yunƙurin su wayarwa da mutane kai da hasken Alƙur'ani da hasken hadisai dan mutane su san waye Allah na gaskiya, su bauta masa da gaske, to in an faɗi wannan, hankalin wayancan ya tashi, zaka kashe musu kasuwa. Da haka duk yadda za a yi da ha maza da ha mata don su tsare kasuwarsu, sai sun tsare. To amma dai a juru zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu. Yau wani daga cikin malamanmu yake ban labari, ya ce sai dai ku ba hankali, ku yara ne. Yace mu lokacin da muka yi gwagwarmayar sunna a unguwanninmu, zaka irga gida 40 gaba da naku, gabas da yamma, kudu da arewa, ba za ka samu wani ɗan izala ba. Wani daga cikin malaman namu ya ce zama muke fa a waje kaza, mu irge Kano kan mu ce suwa ƴan izalar Kano, akwai uku a Brigade, akwai uku a kaza, akwai uku a kaza. Yace to wannan bai ishe ku alfahari ba yau? Yace a unguwar da nake ban san adadin masallatan Ahlus sunna ba, ban san adadin masallatan Ahlus sunna ba. Muna yara a cikin gari ca ake yi waliyai sun wa Kano addu'a, izala ba za ta taɓa shigowa Kano ba sai dai a bayan badala. Wallahi haka suke faɗa. Amma kan Malam Ja'far ya rasu, sai da ya ƙalubalen da har yau ya gagara a ƙaryata. Ya ce ba wani gida da ake gida ake buga mandiri ko ake kewaye farin ƙyalle, ma'ana na ɗariƙar Ƙadiriya ko Tijjaniya, face akwai 'yan izala a gidan, ko 'ya'yan gidan ko jikokin gidan ko matar gidan, kuma ba ka da yadda za ka yi da su. Ba gidan da ba mu da wakilci, mu kuwa ba a da wakilci a gidajenmu. To wannan alheri ne ko shari? Lokacin da manzon Allah ya bayyana da da'awar tauhidi, hankalin duniya ya tashi, aka je a ziga sarakunan duniya su yi masa ca. Manzon Allah ya tura wa manya-manyan sarakunan duniya wasiƙu, ya nemi musu bayanin kansa da kansa da da'awarsa. Cikin sarakunan da ya aika wa akwai Hirakal, sarkin Rum. Wasiƙarsa ta je masa. Sarkin Rumawa da ya gani, min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ila Hirakal azimin Rum, aslim taslam yutika Allahu ajraka marratayn. Haka annabi ya ce a rubuta masa, ku rubuta masa daga Muhammadu dan aiken Allah zuwa ga Hirakal, babban sarki na ƙasar Rumawa: ka musulunta ka zauna lafiya, Allah zai baka ladan ka biyu a duniya, ka ji daɗi, a lahira ka fi jin daɗi.
Sai manzo Allah ya ce ku goya masa da faɗin Allah, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Da Hirakal ya ga wannan wasiƙar sai ya ce to wannan wasiƙar daga ina take? Aka ce masa daga wani yanki ne mai yawan dabinai kaza kaza. Aka ba shi labarin yankin Makka da Madina. To Hirakal a lokacin a ƙasarsa akwai babbar kasuwar duniya, duk mutane daga sassan duniya suna zuwa cin kasuwa a can. Kamar ka ɗauka Dubai a yanzu ko China, za ka samu ko ina daga duniya ana zuwa a yi oda. Sai ce to ku je ku nemo min mutanen wannan garin, ku zo min da su. To da aka je sai aka tara Abu Sufyan sarkin Makka, a lokacin bai musulunta ba, ya jagoranci tawagar 'yan kasuwan Makka sun zo cin kasuwa, za su yi sare-sare a ƙasar Rum. Sai aka kawo su. Kuma daman a wasiƙar bokayen Hirakal kai sun gaya masa daman a ƙarshen duniya za a yi annabin ƙarshen zamani. Shi Hirakal a lokacin Kirista ne, mabiyin addinin Annabi Isa ne. To da haka malaman addininsa sun gaya masa annabin da za a sake yi a ƙarshen duniya bayan tafiyar Annabi Isa, cikin alamomin mutanensa suna yin kaciya, sun gada iyaye da kakanni. To shine sai Hirakal ya ce to a je a bincika wandan duk wani wanda yake wannan waje, in an gansu da kaciya a kamo su. To shine haka sojoji suka shiga ko dogarai suka yi rufa-rufa, suka yi tara-tara, suka kama mutanen Makka, suka buɗe, suka tabbatar suna da kaciya, aka kawo su. Saboda a lokacin ba kowa yake kaciya ba a duniya. To shine da aka kawo su sai tambaye su daga ina kuke, suka faɗa. Hirakal baya jin Larabci, su kuma ba sa jin yaren Rumanci, amma a fadarsa akwai tafinta wanda shi yana jin Larabci sannan kuma yana jin Rumanci. Da haka in Hirakal ya magana sai a fassara wasu Abu Sufyan, in su ma sun yi magana sai a fassara masa. To shine sai ya ce ku suwaye? Suka faɗa masa. Daga ina kuke? Suka faɗa masa. Waye shugaban ku? Suka nuna Abu Sufyan. Me matsayinka a garin ku? Yace ni ne sarkin su. Sai ya ce to shikenan, yadda za a yi zaman, kai ka zauna a tsakiya, su su zauna a can bayanka, kai kana kallo na, su ko suna kallon bayanka, ni kuma ina kallon ku duka, zan rinƙa maka tambaya kana amsawa. Yace ku kuma tunda talakawansa ne, idan yayi min ƙarya kar ku amsa da baki, dan kar a koma gida ya baku kashi. Kawai ku yi min su gina ƙarya yake, ni na sani. Haka aka yi zaman. To shine sai Hirakal yake wa Abu Sufyan tambayoyi akan Annabi. Da me ya zo muku? Yace ya zo mana da cewa mu kaɗaita Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya. Sai ce shi ɗan sarakuna ne a garinku? Sai ce ba ɗan sarki ba ne, amma ɗan dattawa ne. Sai ce to haka annabawa suke a tarihi, ba a samun annabawa 'ya'yan sarakuna. 99.9 na annabawa ba 'ya'yan sarakuna ba ne, amma 'ya'yan dattawan gari ne, baka isa ka soki nasabarsu ba. Yace me yasa na tambaye ku cewa ɗan sarki ne? Da ɗan sarki kuka ce min, to da zai sa min shakka akan da'awarsa, domin ɗan sarki in ya rasa samun sarautar ubansa to yana iya canja kama sai ya biyo ta wata hanya. Ya ce to tunda kun ce min ba ɗan sarki ba ne, kaga babu magana cewa ko gadon gidansu yake so ya gada. To daga cikin tambayoyin wannan shine muhallin shahid abin da zan faɗa. Sai Abu Sufyan ya ce, Hirakal ya ce da Abu Sufyan, ya ce da ya fara wannan da'awar mutanensa ƙaruwa suke ko raguwa suke yi? Ya ce wallahi ƙaruwa suke kamar wutar daji. Muna cewa ba za su yawa ba, amma su yawa suke yi. Gashi tun muna ganin a nesa yake, yau har ya fara ɗauka daga 'ya'yanmu. Dan a lokacin shi Abu Sufyan yana sarkin Makka, amma 'yarsa Ummu Habiba ta musulunta. Ma'ana da'awar ta kutso har gidan sarki. To shine sai Hirakal a ƙarshe ya ce masa, ya ce to ka kwantar da hankalinka, duk wani yunƙurin ku dakatar da shi, kar ku ɓata wa kanku lokaci. Rana ce in ta hudo tafin hannu baya tare ta. Duk lokacin da gaskiya take birin ƙasa take fasa kai, kace zaka tare ta, to ɓata wa kanka lokaci kake. Wallahi sai ta yi tafiyar ruwa da kai. In kana son zaman lafiya, ba ta hanya kawai. Yace wannan in duk wanda ya bi tarihi haka da auren annabawa take, in ta fara yau sau da dama makiya sukan ga kamar za su iya dankwafe ta, amma garin dankwafe ta kuma garin fasa ta kenan. Lokacin da kake ƙoƙarin ka hana gaskiya ta yunkura, to a lokacin ita kuma take danne ka, take danne ƴaƴanka da matanka, ta yi maka fafa lolo, ta ɗaga ka, ta shatale kafarka. Yace wa kadhalika al-imanu hina tukhalidu bashashatuhul quluba. Haka imani yake lokacin da yake naso da rassa a cikin zukatan bayin Allah.
To da haka wannan shine abin da yake faruwa a da'awar sunna. Duk inda sunna ta kai kai, zaka ga ba irin yadda ba a yi a ga an dankwafe ta, amma wallahi ba ta dankwafuwa. To amma waɗanda suke yin ƙoƙarin hakan, ko ba sa karanta tarihi ne, ko ba sa fahimta ne? Kai, a ƙarshe Hirakal sarkin Rum sai da ya ce da Abu Sufyanu, wallahi wannan mutumin da kuke gani ba wai garinku na Maka ba, ni kaina wannan kujerar ta wasu ya zo ya ƙwace ta. Ni kaina wannan kujerar ta wasu ya zo ya ƙwace ta. Kuma wannan shine abin da ya faru. Manzo Allah ba yana raye a duniya ba, amma sahabbansa sai da suka ci Rum da yaƙi, sai da suka ƙwace mulkin Rumawa, suka ƙwace mulkin Farisawa. To da haka dai hattara ga duk wanda yake ganin zai iya tarewa sunna hanya, to yayi hattara. A tarihi hanyar ta bata ta ruwa, tauhidi hanyar sa bata ta ruwa, sunna hanyar ta bata ta ruwa. Kuma wata hikima ta Allah, ba ma ya nuna burin ƙasar sunna da da'awar tauhidi sai lokacin da ƙaryar ta yunƙuro. To sai Allah maɗaukin sarki ya sa gaskiya ta yi mata ƙwal, sai ta buge ta. Bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahir wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatarwa da wannan sahabi, ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu so kake ka sanya ni kishiya ga Allah? Qul, kace ma sha Allahu wahdahu, Allah kadai shine mai so, san da yake tabbatar da abu. To a yau za ku ga ba wai Allah ba, za a ce maka in Shehu da ya so, in Shehu bai so ba abu ba zai yi ba. To manzon Allah da kansa ya ce a ce in Allah ya so shi kadai, ba wai a haɗa shi da shi ba. An gane ko? To sannan Malam Fauzan, wannan hadisin na qul ma sha Allah wahdahu, Imam Ahmad ya fitar da shi, sanadinsa sanadi ne hasan, yana cikin Sunanul Kubra ta Imam An-Nasa'i, hadisi mai lamba ta 10759. Malam Fauzan ya ci gaba da cewa walamma balagan nabiyya anna qauman yaquluna, yayin da labari ya ishe wa annabi cewa wasu mutane daga cikin sahabbai suna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammadun, abin da Allah ya so kuma annabi Muhammad ya so shi yake faruwa. Ankara zalika, sai annabi ya hana su haka. Asalin kissar yadda take, hadisi ne wanda Imam Ibn Hibban ya fitar da shi da waninsa daga Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura yake ba da labari, ya ce wata rana wani sahabi daga cikin sahabban annabi ya zo wajen annabi, ya ce ya ma'aikin Allah, na yi wani mafarki mai ban mamaki. A mafarkin ya ga Yahudawa cikin kyakkyawar kama, wasu malaman Yahudawa sun yi kyakkyawar shiga. Sai ce kai, madalla da ku Yahudawa, matsalar ku kawai ɗaya ce, kuna cewa annabi Uzairu ɗan Allah ne. Su ma sai suka mayan masa suka ce kai, madalla da kuma almajiran Muhammadu, matsalar ku kawai kuna cewa Allah ya so, Muhammadu ya so. Yace shikenan, ya ci gaba da baccinsa. Sai ya sake mafarki, sai ya ga su kuma Nasara, su ma malaman Kiristoci cikin kyakkyawar kama. Sai ce kai, madalla da almajiran Annabi Isa, matsalar ku ɗaya, kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai suka ce kai ma madalla da almajiran Annabi Muhammadu, matsalar ku kuna cewa Allah ya so, Muhammadu ya so. Wannan sahabin da ya tashi sai ya zo gaban Annabi ya bashi labari. Shine Jabir ɗan Samura yake ba da labari, ya ce da ya zo ya gaya wa Annabi labarin mafarkin, sai Annabi ya ce kuntu asma'uha minkum fatu'uzunani, na kasance dama ina yawan jin kuna faɗar wannan kalma, kuma duk lokacin da kuka faɗe ta sai raina ya ɓaci, amma ban hana ku ba saboda me? Saboda wahayi bai sauka ba, amma ba na so. Da haka daga wannan rana sai Annabi ya ce qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Daga yanzu in za ku ce Allah ya so, wani ya so, to kar ku ce sha'a Allahu wa sha'a fulan, sai dai ku ce thumma, Allah ya so sannan sai wane ya so, dan a gabatar da san Allah sama da san kowa. Domin adafi da thumma a Larabci yana nuna fifiko da tazara, amma adafi da wawun a ce wane ya so, wane ya so, to yana nuna daidaito. Amma wane ya so sannan wane ya so, to yana nuna fifiko. Da haka ko wani zaka ce masa Allah ya so kai ma ka so, a'a, ka ce Allah ya so sannan kai ma ka so. Ba dan Allah ba sannan da wani, to da kaza bai faru ba, wannan ba laifi ba ne. Amma ba dan Allah da wani, wal iyazu billah, wannan shirka ce. Wannan nan ko annabi ne, domin ba a haɗa Allah da kowa a irin wannan babu. An gane ko?